الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, manzuma ta al'imam Ibn Ashir rahimahullah. Za mu tashi, ko da ke muna cikin karatunmu, muna karatunmu a cikin kitabar tahara. Za mu tashi a fasali da malam ya ɗaura da sunan sunanul wudu. Al'imam rahimahullah wato yake cewa da mu sunanuhu sab'u, wato ibtida'an ghasl yadaini wa raddu mashi ra'si mashu al-udhnaini madmadatun istinshaqun istinsar tartibu fardihi wa dhal mukhtaru, zuwa ƙarshe. Al-imam rahimahullah ya ce da mu sunanuhu sab'u, ma'ana sunnonin alwala dai wato guda bakwai ne. Sunanuhu sunnoninsa, ma'ana sunnoni idan ka zo za ka yi alwala abin da suke a wuyanka, to a sab'u su ne guda bakwai. Na farko mala ya ce ibtida, na farko akwai farawa dami ghaslil yadaini, wato wankin hannaye guda biyu. Hannayenka da zaka wanke zuwa ku'u kenan. Na farko idan mutum ya zo zai alwala, to wannan hannayen naka zaka wanke zuwa ku'unka, ka wanke na dama so uku ka tsetsefe shi, na hagun ka wanke shi so uku ka tsetsefe shi, kowanne tare da ka tsetsefe ka cuccuɗa sosai, wanki irin na ibada wanda an gani an san wani alwala ce. To mala ya ce wannan hannun da zaka wanke zuwa ku'unka, to wannan wankin sunna ne daga cikin sunnonin alwala. Na ɗaya kenan cikin bakwai. Na biyu mala ya ce waraddu mashin ra'asi, mayar da shafan kai kenan. Lokacin da ka shafi kanka daga ainihin wato matsalar mafarar ainihin wato matsalar gashin kanka wajen goshi, ka ja shi da hannayenka guda biyu ka danna sosai zuwa can ƙarshen ƙeya, ƙarshen gashi, to wannan shi yake cewa farilla. To kuma dawo wanda za ka yi da su kuma zuwa inda ka fara, to shi ne ke cewa raddu masirar wato masihir ra'asi, me yadda shafan kai me da hannun naka, to wannan shi ma sunna ne. Sannan na uku mala ya ce wato mashul uzunaini, shafan fatun kunnuwa guda biyu, shi ma wannan sunna ne daga cikin wato sunnonin alwala. To ya ne shafan fatun kunnuwa guda biyu? Zawa ne za ka yi bayan ka shafi kanka, yawa ka shafi kai ka gama, halo ka je ka sake ɗauko ruwa sannan ka shafi kunne? Ba haka malamai suke nufi ba. Abin da yake shine ruwa zaka ainihin wato tsoma hannunka a ciki idan abin buɗaɗɗe ne, in kuma abin nan nema famfo ne ma, to in kaɗan abin na dai ka jiƙa hannun naka ka shafa kanka, kai shafa ta farilla ka tafi ka dawo da ta sunna, to shi ne ka zarce ka shafa fatan kunnuwanka, sai ka zarce cikin kunnenka. A wannan shafar dai ta kai, a wannan damshin ruwan hannun naka wanda ka shafi kai, to ba sai ka sake dawowa ka tsoma wani ruwa ba, a'a, da shi za ka zarce ka shafi kunnenka. To in ka haka ka gama da ainihin wato abin nan kinka. To bayan ka gama shafar kai sannan ka shafi kunnenka, to sai ka zo ka sake tsoma hannunka na daban a cikin ruwa sannan ka sake shafa fatun kunnuwa. To wannan sakewar da za ka yi shine sunna, shine sunna. Shi yasa ma a wani guri irin masu irin malamai qawaidi zaka suna ce iya cewa wata jididul ma'i lahuma da dai sauransu. Shi yasa ka suna cewa sabunta ruwa, dan kar kai tsammanin a'a wannan shafawa da kai ka shafi kai baka shafi kunne ba, ka je ka sake tsoma hannunka a ruwa sannan ka zo ka shafi kunne, kai tsammanin ka dace da wannan sunnar, ko kusa baka dace da wannan sunnar ba, baka dace da wannan sunnar ba. In kana so ka dace da sunna shine ka shafi kanka shafa na farilla, ka dawo ta sunna, sannan kuma sai ka zarce kunnenka ba tare da ka tsoma hannunka a ruwa ba. Ka shafi kunnenka gaba ɗaya, sannan kuma sai ka sake mai tsoma hannunka a cikin ruwa, ka jiƙo shi da dumshin ruwa, sannan ka sake shafar fatun kunnuwanka. Ta wannan shine ainihin wato abin da malai yake ni wato masihil uzunaini wannan na sunna.
ثم قال الإمام رحمه الله, ما ya ce mabatun akwai kurkurar baki da mutum zai zuba ruwa a bakin shi, ya kurkura, ya kurkura, ya kurkura, ya kurkura, fufufufuf, sannan ya zubar. Yawa, sannan ya sa hannun shi ya ainihin wato mummurza haƙoransa. To sannan wannan dai kurkurawa shine marmara. Da wannan shi ma sunna ne daga cikin sunnonin alwala. Wal istinshaq, haka nan shaƙa ruwa a kunnen, a hancinka, ka shaƙa sosai ya shiga idan baka azumi ba. In kuma kana azumi sai kai sama sama. To da ka shaƙa ruwan nan sweet ya shiga cikin kunnenka, to wannan kansa sunna ne. Shi yasa idan kun leka hatta likitoci, bature da kansa ya gane addini ba ƙaramin alkhairi ba ne. To ina ka kai musulmi ba Allah. Bature da kansa aka ce da ya auna sosai, likitoci suka tabbatar da cewa lalle idan mutum yana shaƙa ruwa a kunnen, a hancinsa kullum, yana shaƙa yana huciya, to wannan yana maganin masifu, yana maganin masifa, ko menece ko menece duka da suka ambata. To da haka kake gani ashe duk abin da annabi ya umarce ka aka ce wannan abin sunna ne, to wallahi aikata shi ba lada kaɗai zaka samu ba, lafiyar jikinka kaɗai kake ƙara, lafiyar jikinka ma kawai tana ƙaruwa. Ƙwarai kwa. Shi yasa wani ma kike cewa likita likitoci ke na annabi alaihi salatu wassalam. To da haka aiki da sunna waraka ne. Allahu akbar. Malai ce sun sha, ka shaƙa hanci, ka shaƙa ruwa a hancin ka shiga da kyau, to wannan sunna ne. Sannan istinsar, fayatarwa kuma da zaka yi fet ka zubar da abin da ka shaƙa, shi ma sunna ne. Kaga ana an samu sunna biyu. Allahu akbar. To mun samu sunnoni guda shida, saura ɗaya. Shine malai ce tartibu fardihi, ka jeranta farallolinka na alwala, to shi ma wannan wato a sunna ne. Wazal mukhtaru, waza al mukhtaru ko kuma wazal mukhtar, wannan shine abin zaɓi. Ma'ana ma da yana so ya maka nuni da cewa wasu suna ganin wannan ba shine sunna ba, to amma a zance abin zaɓi da haka ma da ce wazal mukhtar, zance abin zaɓi, to lalle kamar wannan sunna ne. Jeranta ni farilloli a jere, to wasu suna ganin dole ne, ba sunna ba ne. To da haka ma da shi kuma ya ce a'a sunna ne da za a ce. Imana me farilloli? Wankin fuska haka farilla ne. Daga wankin fuska ka ce bari sai ka ce daga wankin fuska ka ce bari in je in shawo kunne na, wanda shi sunna ne, kaga ba za ka yi ba. Dole sai ka wanke hannunka na dama, ka wanke na hagu, duka farilla ne, ka shafa a kai, sannan ka je kunne, ka shafa a kai, sannan ka je kafa. Kaga duka ga sunan farillai ne wannan guda biyar, guda wajen nawa, duka a jere, duka wannan farilloli ne guda huɗu. To da ka waɗannan ma da ya ce ka jeranta su a jere a jere ba tare da kayi ciwala ciwala ba. Ka wanke fuska sannan ka dawo, ko ka kurkura bakinka sannan ka yi mai ka akasta. To da haka farillai idan ka zo ka wanke fuska, sannan ka wanke tsintsiyar hannayenka guda biyu, sannan ka shafi kai, sannan ka wanke ƙafafu. Malai ya ce jera waɗannan farillolin to shi ma sunna ne daga cikin sunnonin alwala. To malam ya gama mana da sunnonin alwala, zai shiga kuma cikin mustahabbai. Sai malam ya ce mana wato wa ahada ashara alfada'ila atat, wato a ahada ashara guda 12 ne, guda 11 ne fada'ila mustahabbai atat suka zo su. Mana abin da ya zo da gurin maluma mustahabban alwala ahada ashara ne, su guda 12 ne, 11 kai nake son ce. Mala ya ce na farko tasmiya, yin bismillah kafin ka fara alwala, ka ce bismillah, to wannan sunna ce, a mustahabbi ne wannan an so. Eh, wannan saɓani na ma na mazhaba. Eh, amma abin da yake ingantacce wannan sunna ce ko kuma farilla ce ma. Eh mana wannan magana ce ta malamai a taƙaice na fuqaha, ba su ijtihadin su a gurin su wannan mustahabbi ne na malikiya, amma a gaskiyar lamari a kuskure ne, ba sunna ba ce wannan, kai bal farilla ce ma. Dan ya inganta a hadisi annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la wudu'a liman lam yuzkar ismullah. Kwata kwata baka da alwala. To abin ku da za a ce baka da alwala, ka ce mishi wannan mustahabi ne, sai ka so shi ko mustahabi an riga an sani bisa ittifaki, abu ne wanda in ka bar shi ma alwala ka tana nan daidai. To kuma gashi annabi ya ce baka da alwala an baka bismillah ba, a ce ko mustahabi ne yanwa. To da kun ga wannan malikiya ce, mazhaban malikiya ce, amma nan hi a yadda ta, hi a yadda wannan fahimta ta ba gaskiya ba ce, kuskure ce, ta saba wannan sun hadisi na annabi alaihi salatu wassalam. Wannan kenan.
A sannan ma da ya ci gaba da zano mana musahabbai, ya ce wa buqatun qad tahurat, ya kasance inda za ka yi alwala gurin tsarkakakke ne. Ya kasance gurin tsarkakakke ne, to shi ma wannan musahabi ne. Yawa ka kai alwala a guri da yake akwai kashi, akwai ko fitsari ko kashi, ya kasance inda za ka yi alwala to wuri ne tsarkakakke, baya da najasa, baya da tun komai da komai. Da haka ma da ce wa buqatun kada tahurat, wanda za ka yi alwala ya kasance tabbas tsarkakakke ne. Sannan mala ya ce taqlilu ma'in, ruwan da za ka yi alwala kada ya zamanto da yawa ne, ka buɗe kan famfo da ƙarfi far ya ta zuba kana ta yi, ko kuma buta ce ko mai kawai kai ta mulmula ruwa, kai ta zubga ruwa, to wannan a an kai haka aikata makaruhi. Da haka mala ya ce taqlilu ma'in, kalamtar da ruwa kada ka yi wato ɓanna kenan, wannan shi ma mustahabbi ne ga alwala. Sannan wata ya munul ina, ƙwaryar da za ka yi alwala da ita kamar yadda ita damar ka. To na malam ya abin ne shi da za a ce in kanat maftuhatan, shi sa wasu gurare irin su a sauran littafai za ka suna ta in kanat maftuhatan ko kenan idan zama to ƙwaryar alwalan buɗaɗɗa ce sai ka mai da ita damar ka. Yi mana saboda bayan ka wanke hannunka na farko tsoma za ka riƙa yi. Yi mana tunda wanke hannun na farko shine ba a so ka tsoma hannu, dole sai ka wanke, ka karkata ka zuba a hannunka ka wanke so uku. Bayan ka wanke hannunka, sannan inda su kuma in zaka kukkura baki da sauran ayakuna kana dama ka tsumbula hannunka a cikin ƙwaryar, amma da farko kada ka tsumbula hannunka a ciki, sai ka wanke hannunka tas. Wannan koyarwa ce ta addinin musulunci. To da haka a mala ya ce wato a mai da ƙwaryar wajen damar ka, kaga haka din zai fi yiwuwar ya baka damar ka yi aiki yadda kake so, damar ka tana ɗauka. Shi yasa ko da yake a taƙaice wannan shine sunna, shine musahabi kai. To da haka ta yamun a ina a mai da ƙwarya wajen dama in ta zamanto buɗaɗɗa ce, amma in buta ce mai fafa ka sani hagun za a mai da ta, amma kamar ta hagun shine daidai, shine dama za ta ji daɗin aiki. Wannan Allah akbar, musulunci kenan. Allah ya amfana da mu. Mala ya ce abu na gaba wato a wa shaf'u wa taslisu fi mafsuliya. Wa shaf'u, yin shafa'i shine kai biyu, ma'ana idan zaka wanke hannunka ka wanke sau biyu, tun daga farko har zuwa marafiqai, inda Allah ke cewa wa aydiyakum ila al-marafiqi. To hannayen naka idan zaka wanke ka wanke sau biyu, wannan shi ma mustahabbi ne, kada ka wanke sau ɗaya. Wanke wannan ta farko shi ma da sharɗin in ya gamu baka bar lum'a ba, to ka fidda farilla. Na biyun to kuma wannan wato mustahabbi ne a gurin malam yanzu anan ya faɗa, amma wasu malamai suna ganin na biyun sunna ne, na uku ne mustahabbi. To shi da anan malam a gurinsa idan ka wanke hannunka wankin farko amma da sharɗi sai in ya gamu, da ka zuba ruwan ka shafa ka wanka ya zamanto ko ina da ko ina ya gamu. Haka nan kawace ma za ka wanke, zuba ruwan farko ya zamanto ka cuɗa ko ina ya wanku, ko ina ya gamu kai, hannun ne ya gamu. To sannan zuba ruwa na biyu ka ƙara wanka wannan shi kuma wannan shine mustahabi abin da malam yake faɗa mana. Sannan wata silisu da ma na uku ma duka a wurin malam yace duka wani mustahabi ne. Bayan ka sare da farilla wankin farko kenan, to ƙara wanka ta biyu mustahabi ce, ƙarin ta uku mustahabi ce. Da haka malam yace fi magasuri na cikin wawankewa mu da muke wannan ka yi sau biyu biyu ko sau uku uku mustahabi. Yawa tunda an samu ainihin wato nisa kenan tsakanin alwalar tashi da kuma tunawar da yayi. Da haka malam yace zakiru fardihi, wanda ya tuna farilla daga cikin farillolin alwalarsa bai yi ba, bi tsulin kuma zamani har yayi tsawo tun daga gida a walar har bayan ya fito waje sun yi hira da mutane, sannan lokaci sannan ya shiga masallaci zai sallah hituna ko a bakin masallaci, to wannan ya fa'aluhu faqat, gurin da ya mance na farillan nan da aka ce gashi hannu ne ya mance ko fuska ce ko kuma kafa ce, ita kawai zai wanke. Amma malam ya ce wa fil qurbi al'uwali yukmilu, idan ya zamanto a kusa ne bai tuna, misali yana cikin gidan ne ma yana zaune yana alwala yana alwala, sai bayan ya gama ya ɗaga hannu iya ta addu'a kafin ya tashi da gurin, sai wani zo sai ɗaya Ko yaran shi ya zo ko almajirin shi, baba ya na baka wanke nan ba, baka wanke fuskar taka ba, ko hannunka baka wanke ba, ko ba kada ka gama kai zaka tashi da gurin. To a lokacin wannan me ya kamata a gare ka? Mala ya ce kawai kumilu kammala za ka yi gabaki ɗaya. In fuska ce baka wanke ba, to in ka wanke ta sai ka ci gaba, ka ƙara ainihin wato wankan hannaye, ka ƙara duk abin da yake daidai bayan sai ka saki, sai ka kammala gaba ɗaya. Shine mala ya ce wato yukmilu duka zai wato alwali yukmiluhu, abin da yake na sama duk shi zai bi ya zo ainihin wato ya kammala shi gabaki ɗaya, ba sai ya koma amma kuma can baya ba. Allahu akbar. Mala ya ce in kana sallah batalat, in har yayi sallah ne sannan aka tuna mishi wane ya an gama sallah kuma nake ganin kamar wace kawar a wallahi ka wanke ta ba, sai ka ce a wallahi ko gaskiyan ka ban wanke ba nan. Mala ya ce ya sallar nan taka take yanzu tunda ka yi ta ba tare da wanke sharan wanke kawarka ba ko huska ko hannunka, batalat, sallah ta ɓaci, sallah ta ɓaci. Mala ya ce wa man zakara, wato wannan farilla kenan, tunda farilla ce baka wanke ba daga cikin ainihin wato farillan alwalarka, he bayan ka yi sallah aka tuna ma ko kai ka tuna, to ba tsaron sallah ta ɓaci, sai ka je ka sake, sai ka je ka sake wanke wannan gurin ko kuma abin da kin gaba ɗaya. Mala ya ce amma wa man zakara sunnana, wanda kuma ya tuna sunnoni ne bai wanke ba, misali ko kula baki ne bai yi ba, shaƙa ruwa ne a hanci bai yi ba, har ya zo ya yi sallah ko kuma zai yi sallah. Mala ya ce ya fa'alu ha lima hadar, idan ma ya riga ya yi sallah ne aka ce wannan sallar da kai fa baka kukura bakinka ba ko baka shaƙa ruwa a hanci ba, sai ka ce i wallahi haka ne kuma wanke ba. To malai ce ya za ka yi wannan? Ya fa'alu hali ma hadar, zai aikata wannan ne saboda abin da yake gabansa ne yanzu. Ma'ana an sallah ce za a yi sai ya wanke saboda sallah da zai yi yanzu, ko kuma dawafi ne zai yi sai ya sake wanke wannan sunnar saboda zai je dawafinsa. A'a sallah ce zai yi zai da sauransa haka, amma abin da ya sallata shi wannan an yafe mishi ba ya maida ba, saboda me? Saboda sunna ce ba farilla ba ce. Wannan shine ƙarshen wannan fasali namu, wannan babi kenan namu na sunan wudu insha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu da kuskure Allah ya fi. Wassalamu alaikum. Al-imam rahimahullah ya ce bad'ul mayamini, farawa daga dama, shi ma wannan mustahabbi ne. Me malai yake nufi a nan? Idan ka za ka yi alwala za ka wanke hannayen naka, ai aka ce so wato na farko kenan ko, to kenan za ka fara wanke na dama ne. Haka da za ka zo wajen wankin hannaye na farilla su ma ai ka wanke na dama sannan ka wanke na hagu. Da za ka zo wankin kafa ai sai ka wanke ta dama sannan ka wanke ta hagu. Malai ce to wannan jelantawar ka wanke ta dama sannan ka wanke ta hagu, in hannun ne ka wanke na dama sannan ka wanke na hagu. Malai ce to shi ma wannan mustahabbi ne an so. Sannan siwakun, shi ma aswaki, yin aswaki mustahabbi ne. A ina ake aswaki? Ga sunna. Idan kawai zaka fara alwala sai ka ɗauko aswakinka ful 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 ful, ka wanke bakinka sosai, ka murza ka murza ka murza da aswakinka, sannan ka zuba ruwa ka kurkura kurkura, ka wanke bakinka da aswaki tas kafin ka fara alwala. In ka gama sai ka sa abin ka a jikunka suka da alwala. To wannan aswakin da kai sunna ce daga cikin sunnonin ma'aiki a alaihi salatu wasalam. Amma malam ya ce mana mustahabbi ne a nan, ya je rusa cikin mustahabbai. Allahu akbar. Malam ya ce wani duk haka na an so tartibu masnunihi, jeranta sunnoni. To su menene sunnoni yan uwa? Su ma sai mu leka mu gani. Da farko zaka wanke hannun kanka, zaka wala bayan ka bismillah ai. Wankin hannun nan zuwa ku'u so uku, so uku uku ko so biyu biyu, wannan ba sunna ba ne? To sunna ne. Bayan ka wanke hannu sai mi? Sai ku kura baki. Ka ku kura baki sunna ce. Daga ku kura baki sai mi? Sai shaƙa ruwa. Daga shaƙa ruwa sai fet. Duk wa'annan kaga sunnoni a jejjere haka. To da haka malai ya ce su ma waɗannan tartibu masnunihi, su ma waɗannan mustahabbi ne, aw ma yajib, ko kuma tare ma da abin da yake wajibi ne, kamar sai abin da wankin hannu, fuska, a wato a wankin fuska, hannu, kai da sauransu malaci, ko kuma hasokin ma da zaka iya haɗa kawai a ce dai mustahabban ne gaba ɗaya wanda suke wajibabbu ne. To da haka duk waɗannan kajelan tasu a jere mustahabbi ne, addinin musulunci yana ƙaunar haka. A wa bad'u masihir ra'asi min muqaddamihi, farawa da Shafar kai amma daga magabacin kai, shine nan gaban ka wajen goshi, ka fara daga nan. Kar ka ce in zan shafi kai bari in fara daga tsakiyar kan ma kawai, ko kuma fara daga can ƙarshe, ko daga nan gefe na hagu ko na dama. Malam ce a'a, can farko ake farawa, sai ka shawo shi ka biyo ka biyo haka zo nan ƙarshe. Malam ce to farawa daga muƙaddam gaba shi wannan wato mustahabi ne. A malam ce takhliluhu asabi'an biqadamihi. Haka nan takhliluna ko kuma takhliluhu tsetsefe wanda mutum zai yi asabi'an yatsotsinsa, biqadamihi da digadigansa, to su ma wannan mustahabi ne. Idan ka zo wankin kafa sai yatsotsin ma ka tsetsefe su gaba ɗaya har zuwa can kadan, ko duk inda ka san dai akwai wani ɗan lungu-lungu da ruwa ba zai shiga ba, ka tsatsefe, ka sa yatsotsi ka bi gurbi-gurbi ko ina ka tsatsefe, wannan ma mustahabi. Al-Imam rahimahullah ya ce da mu wa kuriha za'idu ala al-fardi lada, wa kuriha anki az-za'idu daɗi ala al-fardi a wasa abin da yake na farilla, wato lada mashin wajen shafa ne, wa fil gusuli haka nan a wajen wankewa, alama haddada abusa abin da aka haddade maka. Abin da mala yake nufi a nan shine ba an ce ba fuska zaka iya wanke ta so ɗaya, wankin farko in dai ta gama gaba ɗaya farilla ne, na biyun sunna ne, na uku mustahabbi ne. Haka nan hannu, tsintsiyar hannu zaka wanke, wankin farko farilla ne ko, na biyu sunna, na uku mustahabbi. Haka nan kafarka zaka wanke ko sau biyu ko sau uku kamar da muka sani. To ma da ya ce ƙari akan alama huɗu da abu abin da aka haddade maka iya ukun wannan zaka tsaya, in ka ƙara to makaruhi ne. Ba za ka ce to ai akwai wani dauɗa ka ƙara kai na huɗu har kai na biyar, to duk wannan makaruhi ne, addinin musulunci bai ce ba kai. Da haka ba da ya ce wa ajizul fauri bana malam ya tul, wanda yake gajiyayye ne magaji akan gaggautawa, tunda an ce ana so ne idan mutum zai alwala ya zamanto ya yi ta dafa a ɗaya, kada ya riƙa a hankali, ya yi sauri ya yi sauri ya yi sauri, kada ya ɓata, kada ya tsaya. Malai ce to wanda kuma bai samu ba dama ya gajiya wajen yin ta da gaggawa, sai ya samu ɗan halal haka saboda wani uzuri ko gajiyawa tashi. Malai ce to wannan bana ya yi gini akan tsayi wannan da ya yi, amma da sharaɗin malam ya tul, muddin tsayi wannan da ya bata samu ba tsawo, muddin tsayi samu wannan bata yi tsawo ba. Yawa kenan yanke wannan da kai insha Allah ta'ala idan har wato tsakanin bai samu ba tsawo, bi yusrin ko kuma bi ainihin wato a bi yubsin, bai zamanto ba an samu tsawo har gaba ta riga ta bushe. Shine bibi wato bi yubsil a aba'i, muddin malam ya tsul bi yubsil a ada'i, muddin bai tsawo ba a aba'i gaɓaɓɓen nan har suka bushe, to wannan ban matsala bana sai ka yi gini fi zamani mu'tadil, cikin zamani da yake madaidaici, ma'ana zamanin da babu sanyi sosai balle a ce a to ai sanyi ne sa ya saurin bushewa, an riga an sani, ko kuma zamani wanda yake mai zahi ana iska sosai haka, ka san yanzu ko mun gaggawar ka in kana yi sai ga abin ya sai ga dai kafin ka gama can ya bushe can ya bushe, kana kuma kana cikin yi gaggawar ka, to wannan ba a da sahi ba a ce bai ka koma ya aka bari can ya bushe. Amma idan zamanin ya zama to matsakaici ne, babu sanyi babu zafi babu iska babu rashin iska, to a lokacin nan sakakinka har ya sa ka bari ta bushe to ka saki. Amma idan baka yi sakaki ba ta bushe to shikenan sai ka yi gini malam ya tsul, muddin zamanin bai tsawo ba. Zakiru fardihi, mutumin da ya tuna farilla daga cikin farillolin alwalarsa bai wanke ba sai bayan ya gama alwalar, malam ce ya zai bi tulin ya fa'alhu, in zamanin hali ya yi tsawo to shi zai aikata. Bayan misali ya gama alwalar shi a gida zai tafi masallaci, har ya fito suna ta hira da abokan shi za a shiga masallaci, iya leka ya kace a ma wani nake kauta ka can kaman ko su a wallahi mantawa na yi, mantawa na yi, ka tun a gida wallahi an samu tsayi mudda mai tsayi. To a lokacin wannan mala ya ce ya zai kawai ya fa'aluhu faqat, gunda bai wanke ba, kawan nan da bai wanke ba ita kadai zai wanke kawai,